An wuni lafiya? Gidan lafiya ko? Duk kuna nan lafiya? To ya yara? To alhamdulillah. Mun gode wa Allah ta'ala. Mun same ku lafiya ko? To alhamdulillah. Sannu sannu. Alhamdulillah. Sannu.
Aka ƙara yi da haƙuri. Dan wata shekara, ya kai shekara nawa da muka zo nan? 5 kenan ko? Ah, Kwankwanta tashi lalle.
Shida. To. Bismillah.
Salamu alaikum. Kamar dai yadda aka mana bayani, abin da ya kawo nan, ya kawo mu nan gidan marigayi Alaramma Ibrahim Kwantagora. Nan dai za mu tattauna ne, ba wai muƙabala ba ce za a yi. Saboda dai inda ‘yan uwa suke na Ƙur'ani, muna so a zo a ɗinke, a zama ana tafiya guda. Bakin daidai abin da Allah ya fahimtar da kowa. Shi ne muke son kowa ɗan kawo tashi bayani, don kamar ga yanda shi Ibrahim mijin Balki ta abin gaisa, akwai Malam Mustapha, kamar mu yanda muke tafiya da harkar sallah ya ɗan sha bamban. To shi ne muke son kowa ya zo ya ɗan kawo tashi fahimta, mu gani kakani abin yake. Kuma dan Allah a buɗe ƙirji, a yi da buɗaɗɗen ƙirji, don wanda Allah ya sa ya ga Allah shi fahimta ba wani abu ba ne. Dan ni in ba ku misalin kaina, yanzu nan garin da na zo na kai shekara 13, na kai shekara 20 ina sallah tsayuwa da sujada. Amma da na zo nan ne bayan na shekara 4 nan garin na je na iske shi Malam Sale Kano, da ga lokacin so shida nake sallah ɗaya rana, so shida nake yi. Da na je Kano na ji labarin shi, ko da na zo sai aka ce, ya ce mana ai lokaci huɗu ne. Ya kawo hujjoji, na ga hujjojin da suka hina ƙarfi. Tun daga can kana na da guda shida ɗin. Na dawo Kaduna da guda huɗu. Dan kwanaki mun zo mana muna muƙabala da wani, sai yake goranta mana, ya ce man da ba lokaci shida kake sallah ba, me yasa ka koma huɗu? Nace hujja aka hini. Kuma tunda na ga an hini hujja, tsakanin da Allah, ina ce tsaya ga can wa nake bauta ma. Kaga wa ko na komo na ce na ga na Allah, na ga aya wancan da na zo tasbihi ne, tasbihi ne muka ɗauka, sai muka ga kamar lokacin sallah ne. Kaga sai ashe ba haka nan ba ne. To da haka shine yake son da Allah, in dai ana sa ayi da Allah ne. In Malam Salim Mustapha hika hujja, da Allah daga yau ka yanzu da naka, daga yanzu. Sai kuma Mustapha, in kuma kai Malam Salim hika hujja, kuma da Allah ka zudda naka.
Abu ɗaya ka sake mai.
Eh, shine.
Abu ka ce kai kuma Malam
Ai, gaban Malam Salim, in Mustapha, Malam Mustapha hika hujja, da Allah ka fidda naka. Ka bi Malam Mustapha, to haka nan. Ni na azama kai ne fara faɗiya. Eh, to shine yanzu da a bisa adalci, tunda yanzu yanda ni ga tawa shawara, shawara ce amma ba sai an yarda ba. Shawara ce so nake kowa a ba shi kamar minti 15 in ya isa, sai kowa ya kawo nashi hujja ko? In kowa ya kawo nashi hujja, ko almajiri ba mai magana, mu duka ba mai magana. In kowa ya kawo nashi hujja ga yanda yake, ga yanda yake yi kamar cikin minti 15. Ban sani ba malaman minti 15 bai ya ishe ku. Kowa ya kawo yanda yake yin sallah. Ya isa.
Shi malam za a tambaya.
Eh, ni na ce ku duka. Kai ya ishe ka Malam Sale?
Eh, zai isa.
Malam Mustapha ya isa minti 15?
Shi ne, sai dai a yi bakin abin da ya
To ayi 20 20, minti 20 20.
To tambaye ya isa haka.
Ya isa haka nan.
A'a, ai, Malam Sale ba wai
Ka san abin da ake mu. Ya na ka shawara.
Ko dole sai ka ci minti kaza za ka yi ba. Mutum zai magana ne iya basirarsa. Bai san ko kai kanka kan Allah baka san ko irin wanne ne ba. Kai kala kala ne. Akwai wanda zai kawo duk abin da yake nema za a bashi kawai zai faɗi shi. Akwai wanda sai ya nema. To na ce sana haɗa kai da kai tun kake haka zan cutar da kaina. Kuma magana Alhaji Amadu nake so mu yi ne da magana akai. Ba dole ne ta ce wai dole kamar da kai ka zama da ka ji magana ba. Mu sai mun nazari muke mun magana. Maka alƙawarin cewa wannan dole magana da ka ji magana wannan dole magana na zubar da hujjoji na zubar da su. Ko ba gane ba? Sai na je na nazari. Sannan sai in tantance ya ce in bi koko. Kowa da matsayin inda ke da basirarsa da yake tafiya.
Kai Malam Mustapha, an kaji da nace.
A'a, na
Da nace da nace hujjojin da suka yi nawa.
Ka farko ne.
Ai na riga na gamsu ne tun daga sa.
Eh to, ai ka ce irin naka ai.
To amma kai ma sai ka gamsu, shi ma sai ya gamsu.
Assalamu alaikum.
Da Allah kowa ya sa wayar shi silent. A sa wayar silent.
Eh, ayi haƙuri, za mu kashe wayar.
Lafiya lau malam.
Kashe wayar da Allah.
Gashi nan ma kuma tare da shi a nan. Muna gidan mama.
Wato, Amadu, dan kar a ɓata lokaci.
A'a, bai wannan magana ba tukuna.
A fara karatu.
To shi ke.
A ba da dama a fara karatu.
Yau to shi kenan mama.
Yana zuwa ne?
A'a, ya shiga ya zo.
To bismillah, wa za a fara?
Ina sauraron ka, Malam Sale.
To Malam Sale, Ai ya ce ya baka dama ka fara bayyana da naka.
A ba da dama. A ba kai ce sai ina sauraron.
Eh, na baka dama.
Ai ma'ana kenan.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga sarki Allah mai renon talikai gaba ɗaya.
Naka ne wannan?
Mai renon duniya. Abinda a duka kawo tunda ni ne mai magana zan yi har takan ko? Wato ni abin da zan ja hankalinmu gaba ɗaya shine ba mu zauna a nan don mu tozartar da juna ko mu kunyata juna ko mu ƙure juna ko mu gwada ilimi ba. Duk inda aka ce ga ɗan uwa mai imani ya haɗa ɗan uwa mai imani za su tattauna akan abu, to a sanyaya zuciya, ba lalle a yi abin a fahimta a lokacin ba. Zai ba bayan yin karatun sai daga baya kuma za a gane. Ina yawan ba da misali da tafiyar da Annabi Musa ya yi a cikin Suratul Kahfi, sura ta 18. Ya yi tafiya da yaransa, suka je ya samu abdan min ibadina wanda atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Da suka tafi dukkan su musulmai ne, dukkan su. Amma a cikin tafiya tiriyan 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 sai suka haɗu da wani yaro. Da aka haɗu da wannan yaro, Da aka haɗu da wannan yaro, wannan bawan Allah sai ya kashe yaron.
Ba wani abu ne muke yi.
Hatta idza laqiya gulaman fa qatala. Da ya kashe shi a daidai nan kaga an samu matsala. A gurin Annabi Musa wannan aikin da aka yi ba daidai ba ne, kuskure ne. A gurin abdan min ibadina kuma haka ɗin da yi daidai ne, kashe yaron. An samu saɓani ko a samu ba? To ɗaya ya zagi ɗaya? Ko ɗaya ce ɗaya kafiri ne?
Ko kaɗan.
Suka ci gaba tafiya.
Insha Allah.
Ana cikin tafiya aya ta 71 suka je suka hau kwale-kwale. Fantalaka hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha. Suka tafi da suka hau kwale-kwale ya fasa kwale-kwalen. Annabi Musa ya korafi ya ce a'a, aka raka ta hali tugurika ahla, ka fasa ta dan ka halakar da mutanen ciki. Kai ka zo da abin kyama. A gurin Annabi Musa iya iliminsa da fahimtarsa da ganewarsa fasa kwale-kwalen nan ba daidai ba ne. Wannan bawan Allah kuma a gurinsa abin da ya daidai, amma ba a zagi juna ba, ba a kafirta juna ba, ba habaici, ba bakan magana. Kuma aka je wata jana.
Insha Allah.
Aka je karo na uku suka je duk kun san kissar, insha Allah kuna iya sanin abin da nake nufi. Wato a ƙarshe abin da nake so mu gane, dan uwanka mai imani in kuka haɗu da shi, idan ya ce sallah raka'a uku uku ce, wancan ya ce raka'a huɗu huɗu ce, wancan ya ce raka'a biyar, wannan ya ce tsayuwa ɗaya, wannan ya ce tsayuwa biyu, wannan duk fa in aka tattara ku dukkan ku ba ku abin littattafai wanda ba na Allah ba, dan littafin Allah kuke ne.
Gaskiya ne.
Ai uwa ɗaya ba ɗaya ce.
Insha Allah.
Dan wannan matsalar da ke ciki ba ta wuce wannan abin ba. Kuma irin wannan sabanin Allah ya san da zamansa. Domin a cikin Suratul Shura, sura 42 aya ta 10, Allah ya tabbatar da akwai saɓani. Yace wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Zalikum Allahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa ma duk abin da iktalaftum kuka saba fihi a cikin sa min shay'in ko me kusuwa ko musulmi. Ai Allah ya tabbatar da ku musulmin za ku saba akan wani abu.
Kuma fihi.
Fihi kuma cikin sa.
Cikin Qur'ani.
To fa hukmuhu ila Allah. Dan haka ina mai jan hankalin ni na da hankalin Malam Mustapha da duk masu sauraro, dan Allah mu yi abin nan da buɗaɗɗen ƙirji ba tare da sa wani abu a ciki ba, face illa iyaka duka nema muke mu gode tare mu tsira tare. Allah kuma ya datar da mu akan abin da yake shine mafi daidai. Abin da muke na kuskure ina roƙon Allah ya nuna mana gyaran ya ba mu ikon gyarawa kafin mutuwa ta zo. Sallah, ni ina matuƙar mamakin mutumin da yake bin Qur'ani yake yin sallah raka'a biyu ko raka'a uku ko raka'a huɗu. Saboda lafazin raka'ar gaba ɗaya babu shi a cikin Qur'ani kwata kwata. Ita raka'a wannan a tashi a yi ruku'u a ɗago, kama gwiwa a ɗago, a sa goshi a ƙasa a taso, a sake maimaitawa a taso. Wannan aiki ne wanda daga Fatiha har Nasi ba za ka iya nuna shi ba. Kwata kwata babu shi a Qur'ani.
Da nake ta gaya ‘yan uwa shine, kafin a rungumi Qur'ani da an yi biye-biye, wasu sun bi ɗariƙa, wasu sun bi izala, wasu kuma haka sun taso a gurin iyayensu ma Qur'ani suke bi. To yiwa take su iyayen ko can iyayen ko can iyayen kakanni ko malaman ko malaman malaman, an dai taɓa yin irin wannan addinin na mutane ne. Su haka yanzu da aka rungumi Qur'ani, wannan addinin da ake yi kuma wai shi ake so a sama ma gindin zama a Qur'ani. Shi ya ga ana kama kame mai raka biyar uku huɗu biyar ya ebo aya mai magana fuka-fukan mala'iku. Ba abin da ya haɗa fuka-fukan mala'iku da sallah a wannan surar gaba ɗaya. Ba zancen sallah da irin mala'ika ce rusulan, ba zancen ba lafazin as-salata a gurin, ba zancen sallah ake ba, ba zancen sujada ba, ba zancen tsayuwa ba. Ko in bibi ake a ce Allah ya halicci komai bibiyu, wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn, sallah ma halitta ce. Wannan ma ba zancen sallah ba ne kwata kwata, domin ba komai ne ma Allah ya halitta bibiyun ba. In aka ce sama ka ce ƙasa, to in aka ce rana ba?
Wata.
Wata.
Wata. To tauraro fa?
Tauraro.
Eh.
Ina da dangi.
A'a, guda ina da tauraro ne ke?
Ina da dankuna.
In aka ce ruwa fa?
Ruwa akwai wuta.
To iska fa?
Iska akwai zafi.
To sanyi kuma fa?
Sai iska. Ina fahimta.
Akwai abin da ƙwaya ɗaya ne bai da biyu.
Me ne ƙwaya ɗaya?
Bari bari bari.
Shi kansa Allah ya faɗa, ya ce wa shafa'i, sai ce wal watr.
To waye wata din? Ai Allahu ne.
Kai wannan kai ka faɗa.
To wane ne?
Ba a shi Allah ya faɗa ba.
To wane ne?
Kai haƙuri, ai za a baka lokaci.
Bari ka rubuta abin da ya To
Wa a wa rubuta zan.
Yadda Allah ya halittarsa, ba inda Allah ya ce sallah halitta ce ma. Ita sallah ibada ce, ba halitta ba ce. To lura da hakan ta sa sai muka ga a cikin suratul An'am, sura 6 aya 38, Allah ya yi wata magana. Ya ce ma farraqna fil kitabi min shay'in, ba mai sakacin barin komai ba a cikin littafin nan. Duk abin da kake nema yana cikin Qur'anin nan. Idan da kana yin aikin, sai yanzu ka zo ka rungumi littafin, to fa ya zama wajibinka ka yi tankaɗe da reraya abin da kake yi ɗin nan wanda baya cikin littafin, to ka haƙura da shi. In da alwalarka kwakwala hanci da kunne ce, yanzu ka zo Qur'ani ka ga yadda Allah ya ce abu huɗu ne. Dole ka ajiye shaƙa ruwa a hanci da kwakwala kunne. Kar ka ce garin nema musu gindin zama sai ka ce ai wal uzna bil uzni, dan haka shafar kunne ta zo. Ba a wa Qur'ani haka. Bari in zancen sallah ake, ka ce sallah kenan. In zancen azumi ne, ka ce azumi ne na. Amma mutuƙar za a ɗauki fuka-fukin mala'iku a ba da hukuncin raka'a sallah, to wata za a ɗauki ayar aure a ba da hukuncin aikin hajji, wata za a ɗauki ayar alwala a ce ita ce ta azumi, wanda kuma ba za a taɓa fahimtar addini ba inda aka yi haka a cikin rubu. Amma bari in an ya ce sallah to sallah, in ya ce azumi azumi, in ya ce zakka zakka. To don haka a ita sallah dama daga hannu wannan baya da tushe kwata-kwata. Ka daga hannunka guda biya ka in ka miƙe tsaye. Sa'annan Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullahi, hayya ala salati, qad qamatu salatu, wannan ba inda yake a cikin Qur'ani, babu shi a cikin hadisai ne. To idan mutum zai sallah, in ya miƙe tsaye, me ya kamata ya fara yi? A cikin Sabbi nan izu na 1, sura ta 86, Allah ya warware karatun, ya ce qad haqiqa aflaha man tazakka, duk wanda ya tsarkaka ya ci nasara. Waye shi? Sai ce wa zakara suma rabbihi, wato ya ambaci sunan mai renansa Allah, fa salla, yayi sallah. Dan haka idan mutum zai sallah, sunan Allah zai kira ya kama sallah. Ba a kiran sunan wani kowaye yayin da za a fara sallah sai sunan Allah, dan ya hana a haɗa sunansa da wani ma a masallaci yayin da za a yi sallah. Aya ta 18 a cikin izu na 3, Uluhiyya, sura 72 ya faɗa. Ya ce wa annal masajida lillahi, masallatai wuraren sujada na Allah ne. Wala ta da umma Allahi ahada, kada ku kira tare da Allah wani kowaye. Wannan lamma qama Abdullahi ya da'u, yadda al'amari yake yayin da bawan Allah ya miƙe ya da'uhu yana roƙonsa, kadu ya kununa alaihi libada, qala inna ma ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Yace ni Allah kadai mai rana nake kira, bana haɗa shi da kowa. Haka idan mutum ya tashi zai roƙi Allah, zai kira sunan Allah. Dama Allah ya ce qul Allah aw Rahman, ka kira shi Allah ko Ar-Rahman. Yayin da mutum ya ambaci sunan Allah ya fara as-salatu, sallah, ma'ana as-salatu shine roƙo.
Me ke tabbatar da in aka ce sallah roƙo ne? Akwai ayoyi guda biyu a Qur'ani. Ta farko a aya ta 109 a cikin izin awalam yarau, izu na 31 cikin suratul Isra'i, sura 17, Allah ya ce qulil Allah aw udu Rahman, kace ku kira shi Allah ko Ar-Rahman ne kyauta. Ayyan mata da uku ne ku kira, to falahul asma'ul husna, Allah shi ke da sunaye kyawawa. Sai ce fala wala tajhar, kada ka bayyana, bi salatika, da sallarka. Ita sallah kada ka bayyana, wala tukafir biha, kuma kada ka ɓoye ta. Sallah ba a bayyana ta, ba a ɓoye ta. Idan ka durƙusa ka tashi haka su ne sallah. To in ka sha kwanan nan bayan ginin nan kai ka ɓoye, ba mu ganka ba. In ka zo nan kai muka ganka kuma mun ganka ka bayyana. In ka sa labule shara-shara dai muka ganka, mun ganka. Ashe ba aikin gabar ba ne sallah. Sallah aiki ne na fatan baki. Shi sa ya ce kada ka bayyana, kada ka ɓoye. Ya za a yi? Wa butaki baina zalika sabila, ka nemi hanya tsakatsakin haka tsakanin bayyanawa da ɓoyewa. Tunda ya ce wala tajhar, magana ce ta fatan baki. Dan ya ce a cikin izu na 4, izin Tabara, suratul Mulki, sura 67 aya 13, ya ce wa asirru qaulakum a waje haruji innahu alim bi zati sudur. Kai wala tajhar, sai ce wa asiru qaulakum, magana ku ta fata baki ko ku koye ta, a waje haru bihi, ko ku bayyana ta, to innahu alimun bi zati sudur, innahu alimun bi zati sudur. Shi Allah masanin abin da ke cikin ƙirji. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akfa, allazi ya'lamu jahara wa ma yakfa. Kenan aljahara sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustaqfin bil layli wa saribun bin nahari. Inda kaji aljahar bayyanawa ce ta magana, sai ce to wala tajhar, kada ka bayyana bi salatika, sallaka. Ashe aiki ne na fata baki. Sallah roƙo ne, abin da kake da baki shi aka ce kar ka bayyana kuma kar ka ɓoye. As-salatu addu'a, roƙon da kake shine as-salatu. Yace to kar ka bayyana shi kuma kada ka ɓoye, sai dai ka shi a tsaka tsaki haka, a raɗa raɗa, kus kus kus, kana jiyar da kanka. Da zai ƙara tabbatar da haka, Annabi Zakariya a izu na 55, izin kula unabbi'ukum, suratu Ali Imran, sura 3 daidai aya ta 38, Allah ya ce hunalika, a can masallaci inda Annabi Zakariya yake renan Maryamu, a can ne da a Zakariya rabbahu, Annabi Zakariya ya kira Allah ne renansa. Ƙala, cewa yi ga yadda ya kira: Rabbi, ya Allah mai renona, habli, ka hore mun, min ladunka, daga gare ka, zurriyatan, zuriya, ɗayyibatan, tsarkakakkiya. Roƙo ko roƙo ba? Sai Allah ce fanadatul mala'ika, aya ta gaba. Sai mala'iku suka kira shi, wa huwa, alhalin shi Annabi Zakariya, qa'imun, yana tsaye, yusalli, yana yin addu'a, yana yin sallah. Kaga roƙo ya a bashi dan, sai Allah ya ce sallah ce yake. Wannan ta ƙara tabbatar da ashe in an miƙe tsayen addu'a ake yi, ita ce sallah. Roƙo ake yi, ka kai wa Allah kukanka, ka kai wa Allah ƙorafinka, ka nemi shi ne dama mai share maka hawaye, ka gaya masa buƙatunka. Wannan shine as-salatu. Shi sa ma dan ka gane ma, a aya ta 103 a cikin sura ta 9, suratul Tauba, Allah ya ce da Annabi Muhammadu, ya ce kuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum, karɓi sadaka daga dukiyoyinsu kana mai tsarkake su, wato zakihim biha, kana mai tsaftace su. Sai ce wa salli alaihim, kai musu mai addu'a. Kage ashe as-salatu addu'a. Wa salli alaihim, ko kai musu sallah. Inna salawatuka sakanun lahum, addu'o'inka nutsuwa ce a gare su. Haka as-salatu addu'a, Roƙo, ko kai kuka, ko ƙorafi, ko complain.
roƙo dai.
To yayin da muka samu waɗannan ayoyi duka sun tabbatar da haka ake. To Annabi Zakariya ɗin nan kaga a tsaye yake roki Allah. Mun samu in an miƙe tsaye za a ambaci sunan Allah, a roki Allah, kuma kar a bayyana roƙon, kar a ɓoye. In an gama roƙon nan sai a yi durƙusa, a sa goshi a ƙasa. Durƙusawa shine ruku'u, sa goshi a ƙasa shine sujada. Tsayuwa ɗaya, durƙuso ɗaya, sujada ɗaya, sai a tashi an gama sallah. Ba zaman tahiya, ba wanda ya isa ya kawo maka zaman tahiya a Qur'ani duk duniya har lahira, har lahira in ka je ba wanda ya isa ya kawo maka zaman tahiya a Qur'ani. Ko dagowa daga ruku'u irin wannan na kama gwiwa, ka kama gwiwa ka dago, wallahi dai za a je wani izu na 61 haka, amma ba iya 60 ba. A dai wannan 60 ka kama gwiwa ka dago, Babu wurin duk cikin Qur'ani. To shikenan, bari mu fara da Annabi Dawuda. Annabi Dawuda ya yi roƙo shi ma a cikin aya ta 24 a cikin suratu Dawuda alayhi salam, yace wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa karra raki'an wa anaba. Annabi Dawuda ya zaton mun fitine shi, fastaghfara rabbahu, sai in roƙi gafara ta Allah mai renansa. Kaga addu'a yi, sallah ce, roƙo ne, ya roƙi gafara Allah ya gafarta masa. Da ya gama roƙon wa karra sai ya faɗi raki an yana mai durƙuso. Wannan ya ƙara tabbatar da ruku sai ka je kar a tsaye, in kai wannan kama gwiwa ba sunansa ruku ba dan baka faɗi ba. Wa karra ya je kar raki an yana mai yin ruku, wa anaba ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Haka Annabi Dauda ya yi. Annabi Ibrahim a izu na 27, izin ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, suratul hajji sura 22 daidai kan aya ta 26, nan ma Allah ya ce wa izba wa ana li Ibrahima makanal bait. Kai annabi tun lokacin da muka saukar da Annabi Ibrahim a gurin ɗakin nan, sai Allah ya masa doka. Doka ta farko shine Allah tushrik bi shay'a, kada ka haɗa ni da komai, ka haɗa da kowa, shirka tarayya ban kakkai tara ni da kowa. Wa tsahir baiti, ka tsarkake ɗaki na kai Annabi Ibrahim, in ji Allah. Lidda'ifina, ga masu ɗawafi wanda za su zo su riƙa kewaye ɗakin Allah. Da suwa kuma wal qa'imina war rukka'i sujudi, wal qa'imina da masu tsayawa, war rukka'i da durƙusawa a sujudi ta sujada, tsayawa, durƙusawa, sujada, qa'imina war rukka'i sujudi. Nan masalla haka Annabi Ibrahim ya koya ayin haka yayi. Kaga ba a ce suna tsayawa su sake ne ta tsayawar ba, ba a ce in suka ruku'u suna sake yi ba, a'a tsayawa da ruku'u da sujada haka Annabi Ibrahim ya riƙe. Kai da kan ce muku lokaci haka annabi kowa ma yayi sallah, duk annabawan nan haka suka yi sallah, tsayuwa ɗaya, ruku'u ɗaya, sujada ɗaya. Da Allah ya tashi sai ce da Annabi Muhammadu to ya bi hanyar su. Annabi Muhammadu da Allah ya tashi karar shi ma sai ya koya masa tsayuwa ɗaya ce fa da ruku'u da sujada. A cikin izin Allahu izu na 51 a cikin suratul Nisa'i sura 4 daidai kan aya ta 101 zuwa 104. Aya ta 101 Allah yake ga Annabi Muhammad wa iza darabtum fil ardi, idan kuka yi tafiya cikin ƙasa ku su annabi, to falaisa alaikum junahun, babu laifi a kanku an taqasuru, ku gajarta min salati daga addu'a roƙo. In za a yi sallah roƙon to a yi shi a ƙarshe, a yi shi a gajarce. Su ko ɗan sai suka ɗauka a wai adadin kawai za a raba biyu, ba zan haka bane. Dan tun da Allah ya ce a gajarta, ba cewa ya a raba biyu ba, a gajarta an ta kasuru ɗawilun mai tsawo, kasirun kuma gajeri. To addu'a ce tsayinta aka ce a yi ta a gajarce, amma tana nan akan tsayuwar ta ɗaya da ruku'u ɗaya da sujada ɗaya. Yace amma a yi addu'a a gajarce, an ta kasuru min salati, a gajarta addu'a. In kiftum, in kuna tsoron an yaftina kum allazina kafaru, cewa waɗanda suka kafirta za su fitine ku, to sai a yi ta a gajarce, kar a yi mai tsawo. Innal kafirina, lalle kafirai kanu sun zama lakum a gare ku aduwwan mubina, makiya ne masu bayyana kiyayya. To aya ta gaba ta 102 sai ce wa idza kunta fihim, kai Annabi Muhammadu, wa idza kuma idan kunta ka zamanto fihim a cikin su, su waɗanda suka yi tafiya suke tsoron abubuwar abokan gaba, to ya za a yi? Allah ya ce to annabi ya fa qamta lahum as-salata, ka tsaida musu da sallah, ka tabbatar musu da yin sallah. Waɗanda suke cewa annabi ya gaji sallah a da, inda annabi ya gada da aka ce ka tsaye musu da sallah sai a shiru, ya san yadda zai ya iya. Amma da ke bai gada ba yana da buƙatar Allah ya koya masa, ya faɗa masa yadda zai. Sai ke to ga yadda za a yi, faltaqum, sai ta tsayu, da'ifatun wani yanki, wani ɓangare, minhum daga cikin su su sahabban naka abokanka, sai wani yanki su taho su tsaya ma'aka tare da kai, da annabi da wasu za su zo su miƙe tsaye. Kenan an rabu biyu, wasu ba su tsaya ba kenan, wasu sun zo sun tsaya tare da annabi. Sai ce wal ya'khudhu, su da suka zo suka tsaya tare da kai, Su riƙe aslihatahum, makamansu. Da annabi nan a tsaye da shi da ɓangare na farko na masu imani, su kuma masu imanin nan da ke tare da shi a tsaye sun riƙe makamansu. Ana nan a tsaye. Dama waɗancan ayoyin sun gaya mana in an miƙe tsayin sunan Allah za a ambata a roƙe shi ba tare da an bayyana ko an ɓoye ba. Tsaka-tsaki. Sai Allah yake ga annabi sai ce fa'iza sajadu. Su da ke tare da kai ga suna tsaye ko? To fa'iza yayin da sajadu suka yi sujjada. To fal yakunu sai su koma min wara'ikum bayan ku. Riƙe gurin nan da kyau dukkan mu gaba ɗaya mu ci wannan. Faltaqum da'ifatun minhum ma'aka, wata jama'a zo su tsaya tare da kai annabi. Kuna tsayen wal yakuzu hasilatan su riƙe makamansu. Kuna nan tsayen fa'iza sajadu su in suka yi sujjada to fa yakunu min wara'ikum su koma bayan. Shi annabi bai sujjada ba yana nan tsaye. Sai ce wal ta'ati da'ifatun ukra, sai ɗaya rundunar ta taho. Sai Allah ya ce wadda lam yusallu da kenan.
Wanda ba su sallah.
Ashe waɗancan
Dama raba su biyu akai kenan.
Eh, kaga ya ce sai waɗanda ba su sallah ba su to waɗancan na farko kenan saboda Allah sun yi
Sun yi sallah.
Tsayuwa nawa suka yi dan Allah kan ku za san zuciya. Sujada nawa suka yi? Haka Allah ya koya annabi Muhammad sallah. Waɗannan rindar da bai sallah ba in suka zo yanzu tunda kai kana tsaye dama shi ma bai sujada ba. Sai Allah ya ce to su din nabiyin yanzu fal yusallu ma'aka.
Wato su sallah tare da shi.
Sai sallah tare da kai. Kenan da annabi da rundunar farko da runduna ta biyu kowa yanzu ya yi sallah kuma kowa tsayuwa nawa yayi? Sujada nawa kowa yi? A aya ta 102 a cikin suratul nisa'i. Dan ka gane in muka ci gaba da karanta ayar. Wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum. Su riƙe tsaro da makamansu. Me isa Allah yake a rabu biyu? Me isa Allah yake a riƙe makami? Mu ma yanzu za mu sallah Ibrahim Halilu sai ka ɗauko makami? A'a. Su abin da yasa aka ce haka waddan lazina kafaru. Kafirai ne suke da fata da buri da tunanin lau ina ma ku musulmi ta ga kuluna za ku gafala an asali a cikin ku bar makamanku wa amti a cikin da kayayyakin ku na jin daɗi. In suka tabbata kun gafala to fa yamiluna alaikum sai su karkato kanku mai lakan wahidatan karkata guda su zo su gama da ku. Shi yasa Allah ya ce to ku zama cikin shiri. Amma wala junaha alaikum ba ku da laifi in kana bikum adam min matsarin. In ya zama to akwai cuta, akwai takura, akwai cutarwa ta ruwan sama, ba ku laifi an tada'u aslihatakum ku ajiye makaman naku, amma dai wa ku zo hizrakum ku riƙi tsaron ku, ku zama cikin shiri. Inna Allaha lalle Allah a'adda yayi tanadi lil kafiri daga kafirai azaban muhina, azaba mai walakantarwa. Aya ta gaba. Kaga kenan musulmi a wannan yanayin suna cikin tsoro da tunanin kafirai za su yi ako musu. Amma fa tsayi wannan tsaye ce da sujada ɗaya, sai dai an rabu gida biyu an riƙe makami. Da waɗancan masu gadi wanda ba sa sallah gurin na biyu da sun ga kafirai sun to sai a ga sanan kaga daga nan sai a tashi ma daga sallar kenan. Sai sallar ta koma yaya? Sai ta koma izin wazkurullaha izu na 57 suratul baqara aya ta 239. Yace hafizu ala salawati was salatu wa qumu lillahi qanitin. Sai ce fa in kiftum, in kuna cikin tashin hankali tsoro, to sallar ma yanzu farijalan aw rukbana, ku yi ta akan kafafunku ko kuna kan abun hawa. Kaga wannan a tsaya a yi sujjadar mata ta shi kenan. To amma in a cikin tsoro ake haka za a yi a rabu biyu, a riƙe makamai, waɗannan su yi tsayuwa da sujjada su koma baya, waɗannan ma zo su yi tsayuwa da sujjada su. To gaba sai Allah ya ce fa'iza ɗin ma'anantum, a fa'iza qadaytum salata, in kuka ƙare ita sallar, kaji har an zo idarwa ma ba mu ji tahiya ba, ba wanda ya zauna a gurin, ba wanda ya kama gwiwa ya taso, ba zaman tahiya babu har an idar. Fa iza qadaytum salata, in kuka ƙare ita wannan sallar da aka koya muku, to fa zikrullah, a cigaba da ambatan Allah kiyaman a tsaye, wa qu'udan ko a zaune, wa ala junubikum ko a kwance akan gefen jikinku, kar a manta da Allah, ai ta tuna shi, ai ta ambatan sa.
Gaskiya ne.
Sai ce to fa iza din ma'anantum, idan kuka samu nutsuwa, ba yaƙi, ba tunanin afkowar abokan gaba, ba tsoro, kamar yanzu nan an tsamke ko muna tsoron za a koma yanzu. To in dai a nutsa kuke fa iza din ma'anantum, kun samu nutsuwa, to fa aqimus salata, sai ku tsayar da ita sallah.
Ga sana an koya muku tsayuwa da sujada. Yanzu kenan ba zancen rabuwa biyu, ba zancen ɗaukar makami in an tsake kamar yanzu ka ɗauka tabarma ka je.